To jama'a, yau fa an farmaki Firayim Ministan ƙasar Israel Benjamin Netanyahu da zimmar kashe sa. Ba da jima fa da wannan labarin ya fita cewa wata mata mai tsawon kimanin shekara 70 a duniya tana yunƙurin kashe Firayim Ministan ƙasar Israel. Wani jami'an tsaron ƙasar Israel suka kama ta sakamakon wannan zargin da ake mata na yunƙurin kashe Firayim Ministan ƙasar Israel, wato Benjamin Netanyahu. Ba wasu dama daga cikin ƙasar Israel suke fitowa suna bayyana cewa ba sa goyon bayan wannan abin da Firayim Ministan ƙasar Israel Benjamin Netanyahu ke yi akan waɗannan yaƙe-yaƙen da yake fa, domin waɗannan yaƙe-yaƙen da yake yana jawo asarar fararen hula a ƙasar ta Israel. Da ƙari, wasu daga cikin ƙasar Israel suna yin zanga-zanga akan cewa Firayim Ministan ƙasar Israel Benjamin Netanyahu ya sauka kan hasarorin da yake ja musu game da waɗannan yaƙuƙukan da yake yi. An kama wannan mata fa mai tsawon kimanin shekara 70 da take yunƙurin kashe Firayim Ministan ƙasar Israel. Cewa an fitar da wannan labarin, amma kuma an ɓoye fuskarta domin ba a fitar da wasu hotunan wannan matar da take yunƙurin kashe Firayim Ministan ƙasar Israel ba. Zalika wannan tsohuwar da take yunƙurin kashe Benjamin Netanyahu ta kasance fa asalin ƙasar ta Israel ce. Sakamakon haka ne wasu fake zargin cewa sakamakon ta yi asarar 'ya'yanta da kuma jikokinta ne kila shine dalilin da ya sanya take wannan yunƙurin. Kuma wasu dama daga cikin ƙasar Israel suna da haushin Firayim Ministan ƙasar Israel Benjamin Netanyahu sakamakon yana jawo musu asarori. Amma shi me ra'ayin ku game da wannan tsohuwar matar da ta yi yunƙurin kashe Firayim Ministan ƙasar Israel, wato Benjamin Netanyahu? Mu haɗa comment section. Allah kai mana jagora.